A halin yanzu mutanenmu sun dawo fidda wani salo wanda abin da ke faruwa kenan, wanda mutum zai faɗi wasu kalamai wanda wannan kalaman 'yan arewa za su tausaya mai ko kuma su ga cewa su fa har yanzu kamar me yanzu mutum ne yana son wani abu a harkar siyasa ko aka wani abu, sai 'yan arewa ba su mara mai baya ba, sai ya fito ya ce 'yan arewa ai ba sa kishin nasu, sannan ba su so su ga cewa wani ya ci gaba cikin harkar siyasa. Wannan kaɗan daga cikin wasu kalamai ne wanda Sheikh Ali Pantami ya fito ya bayyana, wanda ke ganin cewa kwata-kwata ba a damu da shi ba, sannan kuma 'yan arewa ba sa kishin nasu, kuma su ga cewa nasu ya ci gaba, sai dai su jawo shi baya, maimakon su tura shi sai su jawo shi baya, su ga cewa dukkaninsu an zama guda ɗaya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin kalaman da ya fito ya bayyana, inda Dokin Ƙarfe suka tsako wasu kalamai daga cikin kalaman da ya bayyana. Matsalar arewa, 'yan arewa su ne matsalar arewa. Wanda ya haura baya so ya ga wani ya taso, ba za a kai sunan wani wanda ya ci gaba ba, kuma duk wanda ya ci gaba za a kai sunan shi don a cutar da shi. Shi kuma na ƙasa gaba yake da wanda ya ci gaba, domin baya so ga cewa wannan wanda ya ci gaban ya samu ci gaba a cikin rayuwar shi, so yake ya faɗo a haɗu duk a lalace. Wannan kaɗan daga cikin kalamai ne wanda Farfesa Ali Pantami ya fito ya bayyana. Wato abin da yake so ya bayyana cewa shine tunda shi a cikin zuciyar shi bai samu abin da yake buƙata ba, to tsaya ya juyo ya yaƙe mu da wasu kalamai wanda wannan kalamai na nuna cewa tabbas mu ɗin har yanzu ba mu kai yadda muke buƙata ba, wato we are not good enough. Har yanzu like ba mu da ba riƙo, me ake cewa ne, son mutanenmu da sauran abubuwa. To wannan kalamai an jima ana faɗa wayannan kalamai saboda kawai bai samu wata takara da yake buƙata a cikin harkar siyasa ba. Saboda me? Kar ya manta akwai wasu kalamai da ya taɓa bayyanawa lokacin yana malamin addinin Musulunci. Duk da yanzu malami ne amma kuma ɗan siyasa ne, sai dai malantar tashi tana rawa ne. Ya bayyana cewa kar Allah ya kai shi lokacin da ake yin zalunci, sannan yana da damar da ya fito ya faɗi wannan zaluncin da ake yi, ya shiru da bakin shi. Kuma gashi Allah ya kawo shi wannan lokaci ana zaluncin, sannan kuma yana cikin masu yin zaluncin. Wato ba shi ke zaluncin ba, amma dai yana ganin mutanen da masu yin zaluncin a cikin siyasa, kuma shi ma ya cikin siyasa. Kai da ƙarshe minista ma an bashi, wanda ya jefa mutane da dama cikin matsala saboda ya ga cewa wai an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, sai dai hakan bai haifar da komai ba. Har yanzu dai abin da ake gudu na ta faruwa. A yanzu kuma yana buƙatar siyasa, kuma sannan yana buƙatar takara, sai dai kuma bai samu abin da yake buƙata ba. Ya dawo da kalaman da zai yaƙe mu, wanda za mu iya ganin cewa har yanzu mu ɗin wasu irin mutane ne wanda ba ma son namu. Wato idan ka kishin naka, wato sai wani abu ya faru, zai iya fitowa ya ce baka kishin shi, baka damu da shi ba, bala bala bala. Wannan wasu kalamai ne wanda zai iya yaƙar da su, wanda an jima ana faɗin cewa mu ne matsalar mu, sai dai har yanzu mun kasa gane cewa mu ba mu ne matsalar kanmu ba da kanmu, wasu daga cikin mu ne matsalar mu. Kuma a ko'ina ana samun irin wannan abu a duk duniya, ko kowace ƙabila, kowane yanki, ana iya samun wasu daga cikin gurɓatattun mutane, wasu daga cikin mutanen kirki. So ake duk wanda ya taso mutumin kirki ne, na banza ne, wane ne, kawai duk mu haɗu mu goya mai baya saboda mu namu ne. Kar ga cewa naka naka ne, amma ya kasance azzalumi, ko kuma ya kasance mutum mara kirki, ko kuma ya kasance mai kalamai wanda kalaman shi suna iya bayyana ba shi ne abin da yake aikatawa ba, kuma kawai goya mai baya 100% saboda kawai naka ne. Wannan ba abu ne mai kyau ba. To duk dai wanda ke ganin cewa Sheikh Ali Pantami ya cancanta a ce an goya mai baya, ya bayyana mana a comment section. Wanda ke ganin cewa bai cancanta ba, domin kalaman da ya bayyana a baya yanzu ba da su yake aiki ba, ya zama mai fuska biyu kenan, sa mana a comment section. To dai Allah ya kyauta.